Jarababbiyar ƙwaila kashi na uku. Kar ki yi kuka, my angel. Ni kaina ban san abin da ke damuna ba, sai dai ina ji a jikina kamar mu ɓata tsawon rayuwar mu a hakan. Ya faɗa yana manna mata kiss a wuyanta tare da saka hannun shi duka biyu ya tallafo mazaunanta yana fusgo numfashin da ya maƙale mishi a maƙogwaron shi. Lamo Jannat tai tana shafa ƙirjin shi, duk da ta ji abin da ya ce amma bata san ma'anar hakan ba. Sai dai ita ma ji take yi kamar kar ya dakata da wannan rungumar da ya mata, domin bai taɓa yi mata irin ta ba. "Uncle Shed," ta kira shi a hankali. Angel ɗin Shed, menene? Kai ne Uncle Shed? Ta faɗa cikin jan suna. Ya salam, shine abin da ya fito daga bakin shi jin yadda ƙofofin gashin jikin shi ke buɗewa. Wani abu mai kama da sanyi na ratsa su ciki sakamakon jin saukar muryarta a cikin kunnen shi. "Oh Jannat, me Uncle Shed ɗinki yayi kuma?" Ya tambaya yana ƙara sakar mata kiss a kunne. Da sauri ta ƙanƙame shi tana cikin kukan shagwaɓa. "Uncle Shed na, Uncle Shed, my everything, menene? Uncle Shed ɗinki ne? Me yayi miki, my Jannat? Ba shi bane ba zai ijiye ni kuma ai." Sai ta yi shiru tana turo baki gaba. Ya salam, Jannat, baki so Uncle Shed ɗinki ya ijiye ki ne? Ya ta bashi amsa tana murza sumar ƙirjin shi. Wani irin numfashi ya fusko cikin har haɗa magana ya ce, "My angel, Uncle Shed ba zai taɓa ijiye ki ba har gaban abadan. Kin ji ko? Ki bar shi kawai, zan mishi faɗa kuma idan ya saka min mai Jannat kuka." Ya ƙara zancen da ƙyar yana ƙara matsar mazaunanta da ke jin kamar fulawa yake murzawa. Ita kam Jannat sam bata san ma'anar hakan ba, domin ya saba yi mata wanka, sai dai yau yanayin da take kallo a gun uncle ɗin nata daban ne. Sun ɓata lokaci a cikin bedroom ɗin ba tare da ya yi mata wankan ba, sai dai musayar kalamai kawai da suke yi. Daga ƙarshe dai Shaidu ya yi ta maza ya wanke wa Jannat bayan ta, yace ta ƙarasa wankan. Aiko ta saka mishi rigima sai ya yi mata, sai dai ya ce mata yunwa yake ji, abinci zai ci tukunna. Ta haƙura ta yi, domin a duniya ba ta ƙaunar ta ji uncle ɗinta na da wata damuwar. Ko da ta gama wankan ta fito baya cikin bedroom ɗin, hakan yasa ta je gun mirror ta gyara jikinta tare da saka rigarta ta bacci. Ta yi kwanciyarta tana jiran shigowar uncle ɗinta har bacci ya ɗauke ta. Shi ko Shaidu ɗin yana falo yana fama da kanshi, domin yau ɗin nan yana jin abubuwan da bai taɓa ji ba a tsawon rayuwar shi. Sam Shaidu ba ma'abocin mata bane ba tun da ƙuruciyar shi, sam mace ba ta gaban shi, baya da feeling ko kaɗan akan mace, shi yasa yake tsoron yin aure. Bai sani ba ko lafiya ce baya da ita. Hakan yasa bai saka aure a lissafinsa ba, har abokan shi da ƙannen shi duk suka yi aure amma shi bai yi ba. Kallon Daddy da su Abba suna faɗa har sun gaji sun bar shi. Sa'annin shi daga mai 'ya'ya biyar sai mai shida. Haka ma ƙannen shi mata har maza dukkan su kowa na da zuri'ar shi, amma shi kam har ya koma tuzuru ba shi da niyyar aure. Yanzu hakan cikin fargabar hukuncin da Baba Malam zai ɗauka a kan shi yake, amma sai ga wani sabon abu na fuskantar sa. Tun ɗazun da asuba da Jannat ta zo ƙorafin da yayi dare bai dawo ba har ta bacci. Yanzu kuma ga wanda ya fi shi kallon surar ta kawai na neman haukata shi. Ga Shed ɗin shi ta yi mishi tsaye ƙiƙan, ba ladabi balle biyayya. Sai haniniya take yi akan surar 'yar cikin shi, tunda idan da ya yi aure in time ai Jannat sai dai ta zo a 'yar shi ta biyu ko ta uku, amma gashi tana neman zautar da shi. Shi kuwa ina zai kai wannan abin kunyar? To fa, da wannan tunane-tunane yake juye-juye sakamakon tsikararsa da mararsa ke yi har baccin wahala ya ɗauke shi. Bai koma bedroom ɗin ba sai da asuba ya tashi ya yi wanka ya yi alwala tukunna ya tada Jannat, ita ma ta yi wanka ta yi alwala. Su kuwa sakowa ƙasa ya inda ya nufi bedroom ɗinsu. Knocking ya Hamida ta taso ta buɗe, ganin shi ne yasa ta duka da sauri tana faɗin, "Good morning, Daddy." "Morning to Hamida. Je ki kai wa Angel kayan da za ta saka ta yi sallah." Bai jira cewar ta bai juya ya nufi masallacin, ita ko ciki ta koma ta ɗauki wata doguwar rigar atamfa ta je ta kai mata har bedroom ɗin shi. A tare suka dawo daga masallaci Daddy, Shaida, Harun, Yusuf sai Marwan shi ma da 'yar sallayar shi ta yara, dukkan su faɗin Isha suka nufa. Suna shiga babban falon suka samu uwani mai aiki Isha na goge-goge. Isha kuwa na kicin. Shi dai daddyn su part ɗin shi ya wuce bayan sun gaisa da yaran nashi. Ya tafi yana tunanin maganar da suka yi ɗazu da Baba Malam. A ran shi yana faɗar kada Abin ya zamar musu marar daɗi. Daga gefe ɗaya kuwa yana tausayin yaron nashi. Su kuwa kicin suka nufa dukkaninsu, amma banda Shahid da ya haura part ɗin shi. A tsaye suka same shi a kicin ɗin tana aiki. Cikin son mahaifiyar tasa Harun ya rungume ta. Haka ma Yusuf, suna mata barka da safiya. Sai da ta yi wa kowannen su kiss a goshi kana ta ɗauki Marwan tana karɓar gaisuwar shi. Isha, ina Anti Jannat? Jannat Marwan, cewa za ka yi ina uwar rigima? Tana can part ɗin daddyn ka yau, ina ga can rigimar ta ya kai ta. Je ka same ta, idan kuma ka same ta ka sha rabon duka in dai Jannat ce. Awwai, jiya da suka dawo ta yi bacci maƙale mishi ta yi kenan, cewar Harun. Wallahi kuwa jiya 'yan rigiman ne akai. Allah ya kyauta. Amin ya Allah. Ni dai Isha ba zan je ba, sai ta fito zan gaya mata. To fa, me za ka gaya mata mijin? Cewa zan yau su zo mu je gidan Abi Daddy ƙarami. Yau yawo za a yi kenan. To Allah ya yarda. Za ta ma yadda ai, tunda ta san duk taɓarar da za ta yi Yaya Hafiz da Abi biye mata za su yi. Gun in nayi ne kawai za ta sha faɗa in ta yi mata ba daidai ba, cewar Yusuf yana fita daga kicin ɗin. Shi dai Harun bai ƙara cewa komai ba, ya fice abin shi. Misalin ƙarfe 8 na safe kowa ya hallara akan dining ana breakfast. Can na hango su suna sakowa hannunsu maƙale da juna cikin kyakkyawar shiga. Shi ya saka yadi fari kal ɗinkin, ya saka hular Yaraba a kan shi red color. Hakan kuwa ba ƙaramin kyau ya ƙara wa kyakkyawar fuskar shi ba. Ita ma Jannat farar atamfa ne a jikinta, ɗinkin doguwar riga mai ratsin flower red color a jikinta. Kana ita ma ta saka hula mai kyau red. Sosai suka yi kyau ba a magana, yadda suke tafiya takun takalminsu na tashi shine ya ja hankalin mutane, kowa ya koma kansu. Wow, masha Allah, gaskiya ina ga duk familin nan namu a cikin maza dai kan yashe duk ya fi kyau, cewar Zainab. Da sauri Yusuf ya ce, a cikin mata kuwa sai aka fidda muku kyakkyawar a cikin 'ya'yanku, tunda dukkan ku Janet ta fi ku kyau. Harara ta doka mishi kamar za ta mare shi, ta turo baki gaba ta ce, wannan sarkin rigimar ce kyakkyawa? Hum Zainab, ba na son rigima fa, Harun ya faɗa cikin tsare gida, domin ya san hakan ya ishe su jidali tunda mabiyar juna ne. A hakan suka ƙaraso dining ɗin cikin girmamawa, su Yusuf da Harun, Zainab, Hamida, Marwan da Naja ke gaishe shi. Hannu kawai ya ɗaga musu, inda ya ba wa Harun da Yusuf hannu suka gaisa. Kana yi wa Marwan kiss yana rungume Ishe. Cikin son mahaifiyar tashi yake faɗar, barka da safiya my lovely mom. Murmushi Ishe ta yi ta ce, yawwa barka babana, ka tashi lafiya? Ya kwanan 'yar taka? Lafiya alhamdulillah Ishe. Daga hakan ya duka ya ɗauki Naja, yarinyar da Habibar matar Harun ke goya a yanzu. Good morning uncle, ta faɗa cikin sassanyar muryarta. Morning too Jannat, kin tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Morning Aunty Z. Morning too. Amaryar Daddy, kin tashi lafiya? Share Zainab ta bata ce mata komai ba, sai ta je gun Yusuf ta ce, good morning Uncle Yusuf. Morning too baby. Hamida kuwa hannu ta bata suka tafa domin sa'annin juna ne. Da sauri Marwan ya zo wurinta tare da riƙo hannuwanta ya ce, good morning Aunty Jannat. Dan kallon yaron ta sai kuma ta janyo shi jikinta tana murmushi, bata ce mishi komai ba. Sai kuma ta riƙe hannunsa suka je ta rungume Isha tare da gaishe ta. Yar lelen babana, kin tashi lafiya? Murmushi ta ƙara faɗaɗawa tana ƙara jin son matar a ranta ta ce, lafiya ƙalau Ishe na. Aunty Jannat, za ki je gidan Abi Daddy ƙarami anjima? Cikin zumuɗi Jannat ta ce, eh zan je mu tsinko mango ko? Eh Aunty Jannat. Sakin shi tai ta dawo gun da Shaidu ke zaune tsakiyar kujerun da tebul ɗin, ta dawo daidai gaban Shaidu ta shiga tsakanin shi da abincin da ke kan dining ɗin. Sai ta ɗora hannayenta a wuyan shi ta zagayo wuyan suna fuskantar juna. Ɗagowa ya da daradaran idanuwansa yana kallon ta, amma bai ce mata komai ba. Su kuwa duka mutanen wurin kowa ijiye spoon yayi aka zuba musu idanuwa. A hankali ita ma ta saka idon shi cikin nata kafin ta buɗe baki cikin wata iriyar murya wadda shi kaɗai take yi wa magana da ita tace, Uncle Shed na, za ka kai mu gidan daddyn Uncle ƙarami please? Ta ƙara ce zancen a shagwaɓe. Linshe kyawawan idanuwan shi yayi yana jin yadda zuciyar shi ke bugawa da sauri. Ƙara matso shi ta yi ta kawo bakinta daidai kunnen shi tace, please my sweet Uncle Shed. Ta ƙara ce zancen tana jin sunan shi kamar tana hura mai iska a kunne. Ita duk a zuwan rarrashin shi take yi don ya kai su. Ai babu shiri Shahid ya buɗe idanuwan shi tare da saurin yin ƙasa da su. Murya tan ƙasa maƙoshi ya ce, it is okay, zan kai ku. Yee ta faɗa a lokacin da ta janye daga jikin shi ta rungumi Hamida da Marwan suka shiga tsallen murna. Sun jima suna yi kafin su fara cin nasu abincin. Shi ko Shahid yana gamawa ta ɗaga mishi ya miƙe da sauri ya bar falon.
Sai kusan ƙarfe 11 tukunna ya dawo gidan, ya ɗauke su sai gidan Abi ya ijiye su. Kana ya komawar shi ofis. Da gudu suka shiga falon gidan inda suka samu Innayi zaune tana lazumi, sai Uncle Ƙarami, wato Babil. Shine suke kira Uncle Ƙarami. Innayi, Abi, suka faɗa a tare suka yi kanta. Ikon Allah, yau tawagar Isha ce a gidan nan, to ni dai kar ku karya ni irin wannan haƙilo haka. Dariya Babil yayi yana miƙewa tsaye ya ce, tab ɗin jam, yau Innayi kina da manyan baƙi har da 'yan lelen ya shaida abu na musamman ne. Uncle Ƙarami, bara mu je mu tsinko mana mango, cewar Zainab tana miƙewa daga jikin Innayi ta bi bayan shi. Haka ma Hamidda da Marwan. Dariya kawai Innayi tana sai tana girgiza kanta tare da cewa, Jannat akwai ƙiriniya, san baki biyo halin mahaifiyarki ba. A gadin suka je inda Babil ya shiga tsinko musu 'ya'yan itatuwa kala-kala, suna sha suna zubarwa cikin farin ciki suna wasan su. Har Abi ya dawo da rana ya same su nan, aiko ya kwashe su suka tafi yawo bayan sun yi lunch ɗin rana. Gidajen wasa kala-kala Abi ya kai su, daga ƙarshe ya kai su shopping mall inda ya yi musu 'yar banzar siyayya tukunna suka dawo gidan Innayi cikin jin daɗi da farin ciki. A nan suka baje falo aka ɗora daga inda aka tsaya sai yamma lis kana Lubna ta dawo gidan cikin shigarta ta likitoci, ƙananan kaya da lab coat a kai. Tunda ta yi sallama a falo ta gansu ta haɗe gidan sama da ƙasa domin sam ba ta shan inuwa ɗaya da yaran gidan Ishi, saboda Lubna ba ta da mutunci ko kaɗan. Wani tsinannen kallo take bin su da shi. Hamidda cikin sauri ta ce, ina wuni Anti Lubna, kin dawo lafiya? Ina wuni Anti Lubna, cewar Marwan shi ma. Lafiya, wa ya kawo ku gidan nan, me kuka zo yi? Daddy. Cikin sauri Jannat ta buge wa Hamidda baki da ta je gaya mata Daddy Shed ne ya kawo su. Tana murguɗa baki, ke marar kunya, ni sa'ar ki ce zan tambaye ki abu baki gaya min ba kuma ki hana wani ya faɗa min? Tukunna ma baki iya gaisuwa ba ne? Ba za ki gaisar da ni ba ina ƙanwar uwarki, shegiya mai jajayen kunnuwa. Baki Jannat ta tura gaba kana ta ce, sallah na je koyowa tukunna, idan na dawo sai ki koya min gaisuwar. Ta ƙara zancen tana wani jujjuya idanu. Ita kam Lubna ido ta waro, kenan Jannat magana ta gaya mata, tana nufin bata yi sallama ba ko me shine za ta gaya mata a hagunce. Ke dan ubanki ni za ki gaya magana? Wallahi sai na ɓalla ki a gidan nan, ta faɗa tana yin kan Jannat da ke tsaye ƙiƙam ko ɗar babu. Kar ki kuskura ki taɓa min ya wallahi. Ta tsinkayo muryar Shahid da ke tsaye shi da Hafiz tun shigowar Lubna ɗin suna bayanta. Cak ta tsaya tare da juyowa tana kallon su, wani mugun kallo Hafiz ke jifanta da shi yayin da Shahidu ko gefenta bai kalla ba. Jannat kuwa da gudu ta zo gun Shahid ta rungume shi tana faɗar, oyoyo Uncle Shahid na ya zo. Shi ma rungume ta yana sauke ajiyar zuciya. Ga lala Lubna ta tana kallon su domin tunda ta ji muryar Shahid ta nemi nutsuwarta ta rasa. Domin Allah ya jarabce ta da mahaukacin son shi, amma shi sam ba ta gaban shi. Bata tashi dawowa hayyacinta ba sai da ta ji rufe ƙofar da suka yi. Da sauri ta juyo za ta bi su ta ji muryar Innai tana faɗan, ina kuwa yaran suka yi ne? Ke Lubna kin dawo, ina za ki je? Sun tafi Innayi, Shahidu ne ya ɗauke su domin ya ga wannan banzar za ta dukar mishi ya, bayan kuma duk abin da ta yi mata ita ce ta ja, domin duk muna tsaye aka yi. Hafiz ya faɗa cikin jin haushin ƙanwar tashi. Faɗa sosai Innayi ta shiga yi wa Lubna domin ta ji ciwon tafiyarsu sosai ba tare da ta sani ba. Shahidu kam yana kai su gida ya wuce fat ɗin shi a hasale domin mugun haushin Lubna yake ji akan dukan da ta sayi wa Jannat ɗin shi. Shi yasa ko Jannat ɗin tun cikin mota da ta dame shi ya doka mata tsawa bai ƙara bi ta kanta ba. Ita kam a kumbure ta shigo gidan ta wuce bedroom ɗinsu. Sai Hamidda ce ta bawa Isha labarin abin da ya faru. Isha kam Allah ya kyauta kawai tai domin ta san halin Lubna sarai. A wannan daren dai hakan suka kwana, kowa rayuwar shi babu daɗi. Washe gari Juma'a. Kowa a wannan familin masallacin Baba Malam yake sallah, kasancewar shine babban masallaci a cikin unguwar. Daga Shaida har Hafiz da iyayensu har su Harun dukkaninsu dai a nan suke sallah. Bayan an idar da sallar Juma'a ne aka shiga ɗaurin aure. Kamar daga sama suka ji ana faɗar an ɗaura auren Shaidu Zayyan Makarfi da Lubna Bashir Makarfi akan sadaki 50,000. Jannat. Kanin ta ce, ya haƙuri Ishe, idan ina ganin uncle mantawa nake da rayuwata ma. Da mamaki Ishe ke kallon ta tana zaro zance kamar ba ƙaramar yarinya ba 'yar shekara 14, kamar ba ita ce ke wannan zancen ba. Sannu mai mata, ya jikinki, cewar Daddy. Da sauƙi Daddy na, Allah ya baki lafiya, suka faɗa a lokaci ɗaya. Abba da Daddy har ma da Abi. Amin ya Allah. Su kuwa ta ce, Abi, Daddy ƙarami. Na'am Jannat, ya aka yi ne? Ka ce Uncle Hafiz ya kawo min mango. Jiya Uncle Shed bai kai ni na tsinko ba. To ai ga nan yana jin ki Jannat.
Saurin kallon inda Ivy ke nuna mata ta yi, aiko ta ga Hafiz tsare shiru ya zuba mata ido, shi da Habib suna kallon ikon Allah. Murmushi ta cikin yarinta ta ce, "La Uncle Hafiz, dama kana nan ashe, ai ban ganka ba Uncle Habib, ina wuni?" Ni dai bana son gaisuwar ki Jannat, sai yanzu kika gani, cewar Habib. Shi kuwa Hafiz murmushi ya kana ya ce, "Ina zuwa, ina kuwa zaki ganni tun daga ki ga madubinki, ai shine kawai abin kalla bebin shat." Ya ƙara zancen yana murmushi. Da sauri ta saka fuskarta a ƙirjin shi tana dariya, wai ita nan ta ji kunya.